Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakile, kashi na 5. Kande da ke faman zaune a ƙasan tayil ga katifa a gefenta, amma ita ta fi son sanyi-sanyin ƙasa. Banɗaki ta shiga ta ga ta kasa kunna ruwan gidan, falo ta fito ta ga babu kowa. Tafiya ta dinga yi har sai da ta isa ƙofar gidan. Sannu Baba Tsoho, don Allah zo ka kunna min ruwan banɗaki, alwala zan yi. Baba Tsoho ya ce Alhaji ya hana mu shiga cikin gidan. Ta ce haba ɗan tsoho, alwala fa na ce zan yi, haba. Ya ce to mu je. Suna isa ya nuna mata yadda za ta yi, ta ce to na gode. Yana fita ya ga Haruna. Baba, me ka zo yi a nan kuma? Ya ce yarinyar nan ce ta ce in kunna mata famfo ba ta iya ba. Ya ce to je ka. Kande ce ta murguɗa baki, ko ba zan yi sallar ba ne sai wani hararata kake yi. Kallon ta ya yi, hijabin jikinta baƙi ne amma saboda koɗewa har ya zama kore. Ɗakin ta sayo ta shiga ta yi alwala ta kwanta a ƙasa, a haka bacci ya kama ta. Haruna kuwa kulle ɗakin ya sannan ya ce ai ba zan ki kula ki ba ballantana ma a jikanmu. Da asuba Daɗi ya shigo ɗakin ta a zaune ya tadda ta kan sallaya ya ce ‘yata kin yi sallah? Eh baba, me kake so a dafa maka? Kin iya soya dankali? Eh na iya, ka san muna cin sa mu ma, sai dai ka koya min yadda zan kunna abin dafawa. Ya ce to mu je na koya miki. Ya nuna mata komai da komai, ta feraye mai yawa ta soya, ta wanke wasu flax ta zuba, ta ɗora ruwan shayi ta jera a kan dining. Dama ko a gida ita take dafa musu abinci. Da yake daman ta san abinci ake ɗorawa. Ta wanke kwanuka ta share ɗakin ko'ina fes-fes, sannan ta je ɗakin nata nakin ta wanke banɗaki. Sai ƙarfe 9 kowa ya fito, duk suna zaune sun fara ci. Hamza ya ce chips ɗin nan ya yi daɗi fa, dubi yadda ya ji magi. Kowa ya shiru, Farida sai rawar kai take yi. Haruna yana fitowa ya samu waje ya zauna. Firdausi ita a lallai son Haruna take yi, domin in ya zauna ta dinga kallonsa kenan. Kande ce ta fito, Haruna kuma ya taso, ta ce shi kuwa Haruna haushin kallon Firdausi yake ji. Ina kwana? Ko kallonta bai yi ba ya ce lafiya. Hamza kuwa tun kafin ta ƙaraso ya ce tsaya a nan, kar ki sa mu yi amai. Alhaji ya ce menene haka Hamza, ranka zai ɓaci fa. Baba ina ne ɗakin kan gyara? Ta yi magana. Ai kuwa ɗaki na ya daɗe ba a gyara ba. Kande ta kalli su Firdausi ta ce sai nuna soyayya amma ba a neman lada. Kai kuma ankul kake kowa ba ruwanka da ni tun da ni ba na kula ka, ban son cin zarafi. Marin da kai mun ma baka san ina ciki da kai ba. Ya ma ƙara yi miki sai ran shi ya ɓaci. Farida ta ce ka ji jahila, ka ji jahila don Allah. Kande da ranta ya yi dubu ya ɓaci sai cewa ta yi jahilai dai kawai ta yi ficewarta. Dadi ne ya ce kuna kab da fuskantar hukunci. Tana gama gyarawa ta dawo, ita kanta ta san wari take yi. Kayanta ta duba ta shafa alamun. Fita suka yi da Daɗi ya kai ta Prime College. An yi mata komai, suka ce SS3 za su saka ta. Ran Monday ta fara zuwa. Tun a mota take godiya har aka sauke Daɗi a ofis, Farida aka ɗauko. Farida tana zuwa ta ce ke me yake yi a mota, dalla malama sauka. To ina zan je? Hankaɗa ta ta yi sannan ta ce direba ya ja mota. Kande ce ta kalli kanta kuka ta fara yi, da ƙyar ta isa gida. Shigar ta ke da wuya Hajiya ta wanka mata mari, nan ta dinga dukanta. Hakuri Kande ta dinga ba Hajiya, ba gaira ba dalili ta rufe ta da duka. Dan uwarki zaki zo gidana ki dinga yi min iskancin banza, jaka kawai. Hankaɗa ta ta yi Haruna ya riƙe ta. Me kike yi mata?
Me kika yi mata? Haruna ya tambayi Kande. Tana kuka ta ce wallahi ban yi mata komai ba. Wallahi ni kamar da ni wajen iya abu kamar da ni. Cikin wata sassanyen murya ya ce daina kuka, ina tare da ke. Kallonsa ta fara yi sai kuma ta ji daɗin maganar. Da gaske kana tare da ni? Shigar take da wuya Hajiya ta daɗa wanka mata. Da gaske kana tare da ni? Ya ce e, ɗaga mata kai alamar e. Murmushi ta yi lokaci ɗaya kuma hawayenta ya tsaya, ɗakinta ta shiga, alwala ta yi ta zo ta yi sallah. Hajiya da ke ta fama masifa da bala'i, Farida kuma tana ta zuga ta. Au, Hajiya kallonta za ki dinga yi ne? Ta ci abinci ta yi kashi, ai kuwa ba zai yiwu ba, don haka daga yau ita za ta dinga dafa abinci. Haka ne, ina zuwa. Shigar Hajiya ɗakin ba wuya ta tarar da Kande tana kan sallaya. Tana kan sallah, takalmin ƙafarta ta cilla mata. Kande ce ta ce inna lillahi Hajiya lafiya, takalmi kika cilla min fa? Au, ba si kike nema? Na yi ɗin sai uban me. Ki tashi ki dafa shinkafa da miya, kuma kada ki shigar min kicin da takalmi, ki cire shi a ƙofar, ina fatan kin fuskanta. Kande ce ta yi murmushi ta ce in dai kunne ne yake ji to ai kuwa na ji ki. Kar ma ki ji idan na rufe ki da duka ai za ki ji ni sosai. Shiru ta yi mata sannan ta miƙe hijabin jikinta ta ne yake wari, gashi ba ta da wani hijabin da kicin ta tafi. Ita kuma Hajiya ta wuce falo tana ‘yar iskar yarinya, ai baki isa ki mulke ni ba. Farida ce ta saka dariya ta ce yawwa mamsi, gwara da kike mata kan ai. Kande kuwa tana kicin, abin duniya ta ya ishe ta, haushin kanta ma take ji da ta biyo Alhaji gidansa, da tuni tana tare da iya abu. Haruna ne ya katse mata tunanin ta ya ce lafiya Kande? Ta ce ba komai. Ya ce okay. Kofi ya ɗauka zai fita, Kande ta ce ya Haruna ka tsaya na ƙarasa abincin sai ka ci. Ya ce kar ki damu zan sha ti. Kande ta yamutsa fuska, ga abinci mai ti zai yi maka. Ya ce kin san ciki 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 ne, ti kawai is okay for me, ciki ciki ne. Yi ta yi kamar za ta yi kuka, ita bata san me yasa ta damu da Haruna ba yanzu. Can kuma ta ce to ai shi kenan tunda ɗan uwana ma ƙyamata ta yake. Ya ce to shi kenan, so yake na ce miki gurin matata zan je, tana son ganina ne ko kuwa yaya? Matarka kuma? Dama ya Haruna kaya aure ne? Banza ya mata ya fita. Wani sabon tagumi ta saka, can ta je kamar an dasa mata duka. Dalla 'yar ƙauye yi sauri ki ƙarasa mana abinci kafin ranki ya ɓaci, kuma kowa ki saka masa a plate. Ta ce to momi. Haka ta ƙarasa ta zuba wa kowa ta kai musu dining, tana kaiwa Hamza ta ajiye masa. Wata tsawa ya daka mata ya ce za ki kauce ko kuwa kina tunanin na ci abincinki? Allah ya kiyaye. Kalle ki wata ƙazama da ke ta ina ma jibi hijabinki. Ya saka dariya, fuskarki kamar baƙar daddawa. Dalla ɗauke jagwalgwalanki ki kauce min a nan. Momi ce da Firdausi suka saka dariya, Farida kuma ta ce kar ka dami my dear, bari na dafa maka indomi, ban san irin Kande ba. Ita ta daban ce, ba ta ganin ƙazantar ta fa. Kande tana shiga kicin ta saka kuka mai cike da tausayi, wanke fuskarta ta yi sannan ta yi wanke-wanke ta zo ta wuce. Tsaki Hamza ya ce, Momi wai ina Uncle Momi wai ina Uncle Haruna ne? Ɗazu ya zo mun gaisa, kin san yana karatun masters ɗin shi. Wani murmushi Firdausi ta yi a zuciyarta ta ce, burina ya kusa cika. Kande tana zaune tunanin ƙauye kawai take yi, tunanin mahaifinta ta fara. A haka ta ga har ƙarfe 9 ta yi, gashi hijabin jikinta ya dame ta. Miƙewa ta yi ta tafi ɓangaren baba. Sallama ta yi sannan ta ce baban shigo, ya ce a'a 'yar gidan baba shigo mana. Nan ta ji an mata tsawa, tsaya a nan don ubanki. Menene haka Hajiya? Baba ya tambaya. Ban sani ba, sai dai ka je ka same ta, amma kar ta sake ta shigo min ɗakin mijina. Baba ne ya ce hmm, sannan ya fita ya ce ‘yar gidan baba ya aka yi? Idan ta ya fara cikowa ta ce sanyi nake ji kuma babu bargo. Mantawa na yi wallahi, amma zan bari na ɗauko miki. Bari na ɗauko miki wani. Baba har da omo ma.
Jim kaɗan ya fito sai ya ce to gashi gobe in kin dawo daga makaranta ma je ki zaɓi abin da kike so. To ta ce sannan ta fita. Tana shigowa falo ya Haruna yana danna waya, Firdausi kuwa kallonsa kawai take yi tana murmushi. Kande har ta wuce Haruna ya ce bargon wa kika ɗauko? Banza ta yi masa tana ƙoƙarin wucewa. Ka ji dabba ko za ta nuna maka halin 'yan ƙauye. Kande kuwa ta ji maganar har cikin ranta. Haruna ya ce kar da yi wajen baba mai gadi kika karɓo. Nan ma dai dan dai ban da imani ya za a yi na karɓo a wajen mai gadi. Ai na san za ki iya. Ɗakinta ta shiga ta fara wanke hijabinta sannan ta yi ɗaurin ƙirji ta saka wata doguwar riga ta kwanta. Da asuba baba ya tashe ta bayan ya dawo daga masallaci ya ce Kande, ta ce na'am baba. Yauwa magana nake so mu yi da ke, dama so nake na auri Mama Farida. Kande ta yi tiris ta ce ta ƙauye? Eh ita, ya ɗabi'unta yake? To gaskiya dai tana da hassada da kuma mugunta. Amma kuma tun da suke tare da Gwaggo ba su taɓa rigima ba, kuma ta san darajar babanmu kafin ya mutu, ni kaɗai ce ba ma shiri da ita, amma da ka bar Hajiya babba ba ta yi tunda ba ta yi maka komai. A ina son na taimaki Mama Farida ne. Ta ce ai kuwa kamar ka san baƙin jinin aure ne da su. Kande kenan, ai komai na rayuwa Allah ya riga da ya rubuta tun kafin a haife ka, kuma Allah shi ne yake yin komai. Allah yake ba da miji ba ɗan adam ba. Ku daina jifan mutane da sun ƙi samun miji, in kuna yin haka tamkar ba ku san Allah ne kaɗai mai bayarwa ba. A lokacin da kuka yi wa wani bori, ke ma ba ki san ƙarshen rayuwarki ba kuma za ki haihu. In aka gaya wa ‘yarki ke ma za ki ji ba daɗi. Haka ne baba, Allah ya yafe mana. Da daddare zan tafi China, in na dawo za a yi bikin, ki koma barcinki kafin lokacin makaranta ya yi. Ta ce to shi kenan baba, Allah Ubangiji ya kiyaye hanya. Tun wajen ƙarfe 7 na safe Hajiya ta surfa ƙanƙara ta shigo ɗakin ta kwara wa Kande fuskarta. A firgice ta tashi tana tare idonta da ya kaɗa. Ta ce ina kwana Hajiya? Ta ce tashi malama ki mana breakfast. To ta ce sannan ta tafi ta ɗora. Bari mu waiwaya ƙauye. Haba gwaggo kin bi kin sa Kande a ranki. Abbas kenan, Kande fa ‘yata ce dole na damu da halin da take ciki, na san ba ta cikin kwanciyar hankali. To yanzu me za ki yi mata ta riga ta tafi? Yaya Kabiru ne ya ce har garin nan ya yi shiru annoba ta tafi. Mama Farida ta ce eh wallahi da tuni tana ta zan faɗa mana fasara. Ko ma menene Allah ya tsare min ‘yata ya ba ta ilimin da take nema. Yaya Abbas ya ce o sai inna soyayyar Kande ya tashi. Dariya ta ce wanga soyayya kam ta daɗe. Ya Kabiru ya ce ai gwara gwaggo iya abu tana can zazzaɓin rashin Kande. Dariya suka saka gaba ɗaya. A birni kuwa yau sati ɗaya kenan Kande tana ta zuwa makaranta, kullum sai ta yi wanke-wanke da guga, kullum sai sun ci mata mutunci. Yau ma tana ɗaki ta kasa yin mas ɗin kuka ke ƙoƙarin zubo mata. Miƙewa ta yi ta yi sallama a ƙofar ɗakin Haruna ta ce yaya na shigo? Eh shigo. Langabar da kai ta yi ta ce yaya don Allah koya min assignment ɗin nan. To ya ce sannan ya karɓi biron ya fara koya mata. Suna gamawa ta yi godiya ta wuce ɗakinta. Tana shiga banɗaki ta bar littafin a kan gado. Hajiya tana shigowa ta ce yanzu kin mayar da littattafan nan mafi mahimmanci, to bari ki ga ta fara yagawa. Hajiya don Allah kar ki yaga don Allah. Tsaki ta ja ta yaga sannan ta tafi. Kuka Kande take ta yi gaba ɗaya. Duk abin da suke Haruna kam yana jin su.
Littafi ya ɗauka sabo ya yi mata wani sai da ta yi bacci ya saka mata a cikin jaka. Da safe tana hanya tana ta tunanin dukan Mr. Phillips zai yi mata a bakin gate ta haɗu da shi. Aisha, ina assignment ɗinki? Jakarta ta buɗe tana ɗan yin dabara. Ƙiris ta yi karo da sabon littafi, tana buɗewa ta ga assignment ɗin Yaya Haruna ya ƙara yi mata. Miƙewa ta yi. Ya ce, "Aisha, well done. Na rubuta miki wani classwork ɗin, don haka ki je ki yi." Okay sir. Wani tsalle ta yi har da juyi. Yaya Haruna take godewa. Jakarta ta buɗe tana ɗan yin dabara tana ta murna gaba ɗaya. Nan ta shiga aji. "Good morning, class." "Morning, Aisha. Where is the classwork? Ku fito min da classwork ɗin da na baku. Mujahid, ina Nafisa? Ina tunanin tana hanya. Na zata fa baki yi. Ya ce, "Na zata fa baki yi assignment ɗin ba da na ga malam ya ritsa ki." Kai dai tun da na yi shi kenan. Nafisa ce ta shigo rai a ɓace, 'yan group ɗinsu suka kalle ta. Suka ce, "Ya aka yi baki ba? Amma Aisha, baki kyauta min ba, ai na yi tunanin za ki yi min." Kamar ya cewar Mujahid, baki ga a gate yake karɓa ba? Ki haƙuri Nafisa, baki fahimce ni ba ne, amma ki haƙuri. Nafisa da Mujahid ƙawayenta ne. Ƙarfe 2 an tashi daga makaranta sun fito, ita da Nafisa za su tafi, ta ce, "O Nafisa, don Allah raka ni wajen Uncle Isyaku." Ta ce, "To shi kenan, mu je." Uncle Isyaku yana hango Kande ya fara gyara zama, kallon kansa ya yi, ga shi baƙi gajere ga ido da hanci, yana da rufin asirinsa. A rayuwarsa Kande tana burge shi tunda ta shigo makarantar ya ji ya kamu da sansa. Ta ji ya kamu, ya ji ta ya kamu da santa. Suka yi mai sallama suka ce, "Excuse sir." Nafisa ce ta ƙara kiransa Uncle Isyaku ya ce, "Yes Nafisa Idris, ya aka yi?" Kande ce ta ce, "Akan assignment ɗin nan za mu amsa duka?" Katse ta ya ce, "Ku amsa ɗaya in ba za ku iya ba, kawai ku rabu da ragowar." Nafisa ce ta ce, "But sir, an ce fa mu amsa duka." Kande kawai yake kallo ya ce, "Okay Aisha, ki bar naki zan yi miki." Kande ce ta ce, "Sai ka ce wani yayana, ni ka bar ni ƙwaƙwalwata ita ma tana aiki." Ya ce, "Amma ni ina da damar da zan sa kowa farin ciki musamman ke." Nafisa ta ja ta ce, "Malama mu tafi wannan, malama zo mu tafi, wannan ba shi da hankali." Nafisa ce ta ce, "Anya baya son ki yake yi ba?" Nan ta kwashe ta wata dariya ta ce, "Ai ni bai taɓa burge ni ba, kuma son masu wani yake yi." Nafisa ta ce, "Kina nufin kina da wanda yake so?" Murmushi ta ce, "Ni ma son masu wani nake yi, bana tunanin zai so ni." Suna tafiya suna hira Nafisa ta ce, "Bye, zan shiga layinmu sai gobe. Na gode." Kande ta ce to, ta ɗau hanya tana tafiya ta haɗu da wani saurayi ya tara gashi ya sa wando sai ƙwambo yake. Dariya ta saka masa ta ce, "Kai mai bishiya a kansa." Ya ce, "Da ni kike wai?" Ya ce ta ce, "To da wa nake in ba da kai ba? Kalli bishiyar da ka shuka a kanka. Kai kuwa me ya maka zafi haka wanda ka kasa sai ka ce wanda aka yi masa allura." Dariya ya ce, "Yarinya wannan da kike gani gayu ne, kuma yanzu duk 'yan matan da suka gani so na za su yi. Ai kai malam ka je ka gyara kayanka, ka je a yi maka aski, in ba haka ba gaba kanka har 'ya'ya sai ya fara yi." Shiru ya yi sannan ya ja wandonsa ya tafi. Tana isa gida ta tarar da mai gadi a waje ta ce, "Sannu baba." Ya ce, "Ke ce da sannu Kande, ya kai baki biyo direba, ba kya biyo direba?" "Baya zuwa ya ɗauke ni ne na tambaye shi, ya ce Hajiya ta ce daina ɗauko ni kuma makarantar da nisa." Ya ce, "To Allah ya taimaka." Ta ce, "Amin baba." Tana shiga falo ta ga Uncle Hamza yana tsaye, bata gama saka ƙafarta ba ta ji saukar mari ya ƙara mata. "Mene maka? Uwarki kike yi min ba na ce ki dinga gyaran ɗakina ba?"
Kande da idonta ya ciko da hawaye ta ce, to yaushe ka gaya min? Yau da safe fa ka gaya min. Farida ce ta ce, ke a gidan namu za ki dinga mayarwa da wani martani don ubanki? Hamza ya ce, ai wannan jahila ce, na ga ƙarfin halin Alhaji da ya sa ta a makaranta da baba mai gadi ya aura mata kawai sai su dinga yi mana aiki. Farida ta yi dariya ta ce wallahi kam. Wata muguwar dariya Kande ta yi a zuciyarta ta ce ba ku san Kande ba. Hanyar ɗakinta ta yi wani finciko ta yi. Ba za ki bani haƙuri ba? Kuka ne ya sabace mata ta ce ya haƙuri an kaɗa ta ya ƙara yi. Ɗakinta ta shiga da sauri ta yi ta cire kaya. Ta yi sallah sannan ta fito ta fara share wajen. Tana cikin mofin Firdausi ta sako tana sani ta zubar da abinci ta yi tafiyarta. Farida tana fitowa ta farke omo a wajen ita ma ta fita. Kande dai bata ce ƙala ba ta kwashe ta ƙarasa gyarawa. Wanka ta yi ta saka doguwar riga ta zauna tana yin assignment. Awalar da ta shiga za ta yi Firdausi ta shiga ɗakin ta ɗauke littafin hanya suka yi karo da Haruna. Ya yi sannu da zuwa banza ya mata sannan ya shiga ɗakinsa. Ita kuma ta yi sauri ta hau sama. Kande na fitowa ta nemi littafin da ta rasa ƙofar ɗakin ta ta leƙa kamar ta yi kuka sai kuma ta koma ta ɗauki wani littafin ta fara wani rubutun. Haruna ne ya ce lallai Kande ta daban ce, ta gwammace ta sake wani da ta tambaya. Bayan la'asar tana zaune tana biya Alƙur'ani ta jiyo muryar Momi tana Kande, Kande kina ina? Da sauri ta fito ta ce na'am Momi. Uwarki ce Momi, kar ki ƙara ce min Momi, ki ce min Hajiya tunda ba ni na haife ki ba. Ta ce to ga cikin nan an kawo ki je ki gyara ki soya, ki wa Alhaji farfesu da fried rice da salad. Firdausi ta ce kuma ki sauri ni ma yunwa nake ji. Kande kamar ta rufe ta da duka ta ce okay. Haka ta shiga kicin shinkafar ta fara soyawa kafin ta tsane ta je ta yanka kajin ta ɗora a wuta kafin ya dahu ta yanka salad ɗin. Nafisa ce ta dawo gidan su Kande tana isa baba mai gadi ya ce ina za ki je? Ta ce wajen Aisha zan je. Gidan nan babu Aisha. Nan Nafisa ta dinga masa bayani. Ya ce o ai sai ki ce Kande kike nema. Dariya ta ce ai ban san sunan da ake gaya mata ba. Tana shiga falo ta ga Haruna a zaune ina yini ko kallonta bai yi ba ya ce lafiya. Ta ce Aisha tana nan tana kicin nan za ki shiga. La Nafisa ai baki ce min za ki zo ba Aisha ta faɗa lokacin da ta ganta. Wannan uban aiki Aisha ina yan matan gidan suna ɗaki ai su ba sa aiki. Ke ce jaka ke za ki yi musu? Wallahi ki yi tunani. A ƙauye ma ni nake yi ta faɗa. Ƙauye ai daban da birni kin saka wani hijabi duk ya mutu ga ki da kyau duk kin bi kin ɓoye kyan naki. Kin gama assignment ɗinki? Zuwa na mu yi tare mana. Sannan na gaishe mama ta ce in gaishe da ke ina amsa amma bari na gama aiki na zan share ɗakin baba kuma zan yi wankin kayan yunifom ɗina. A mu yi tare bari na ƙarasa miki salad ɗin. To ta ya kika shigo kin san ba a san ni da Aisha ba Kande suke ce min. Ai sai da na masa bayani. Bayanin ki sosai ya yi maganar Islamiyya za ki shiga ya maganar Islamiyya za ki shiga ta ce eh gobe zan karɓo fom zan siya yadi. A'a ki bar shi na gaya abbana duka zai yi miki ta ce to na gode. Ba su gama sabin ɗin ba sai wajen ƙarfe 9 kwanciya ta tana huta Hajiya ta ce au abincin ma ni zan zuba don uwarki. Miƙewa ta yi sannan ta fita falo ta zuba wa kowa banda Hamza. Har ta ɗauna ta ta ce ta ji an ce ubanki ne ya siya abincin da ba ku zuba min da baki zuba min ba jiya ai gani nai ka ce ba ka ci idiot kawai dalla zuba min. Farida ta ce ai bata yarda ta fara zuwa ai ita bata yarda ba wai ta fara zuwa makaranta. Hamza ya ce asarar kuɗin makaranta ba ita dai bata ce musu ƙala ba ta shige ɗakin yaya Haruna ta shiga yana waya da Amira. Ta daɗe a tsaye sannan ya ce lafiya ta ce abinci na kawo maka. Ɗazu na ci a gidan su Amira. Fita ta yi ranta a ɓace tana shiga ɗaki ta fashe da kuka a haka bacci ya ɗauke ta.
Da safe Daddy ya dawo, kowa ya zauna a falo suna ta hira. Firdausi ta ce, "O Uncle Haruna, Daddy kaɗai kake sakarwa fuska, mu ba ka hira da mu." Daddy ya yi dariya ya ce, "Ai ni ma labari nake bashi shi yasa. Ina Kande ne?" Farida ta ce, "Ai tana can tana bacci." Sannu da zuwa Daddy, wallahi ina ɗaki ne ina karatun exam za mu fara ne. Ya ce, "Yauwa uwata, na yi miki tsaraba kala-kala." Murmushi ta yi ta samu waje ta zauna. Baba ya China? Ya ce, "Lafiya lau, kina lafiya, ba wani matsala." Ta ce, "Eh babu, muna lafiya." Kallon Haruna take yadda ya ƙara yi mata kyau, ya saka baƙin yadinsa. Ga atamfa guda 12 ki kai ɗinki inda su Firdausu suke kaiwa. Farida ta ce, "Tabɗijan. Wato ta je ta samu telanta, amma wallahi ba za mu ba na ba za ta ba namu ba. Haruna, kai ka kai ta gidan Hafsa sai ta raka ta tunda ni ban isa da ku ba. Ina mamakin yadda suke bijirewa a mahaifinsu domin ba su samu tarbiyya ba, shi ma ina ganin laifinsa da yake ƙyale su." Haruna ya ce, "To Alhaji, yauwa akwai maganar da nake so mu yi da ku, zan ƙara aure." Wani ashar Momi ta waiwayo ta lailayo ta ce, "Auren uban me? To wallahi ba za ta sabu ba. Na gama komai, yanzu haka lefan ma yana mota. Ke ma ga guda biyar can na yi maki." Farida ta ce, "Daddy, wa za ka auro?" Mama Farida ta ƙauye ya ba da amsa. Hajiya ta ce, "Ai za ta shigo ko? To wallahi za ta san ta shigo gidan mulki." Fu suka hau sama ita da 'ya'yanta. Kande kuwa murna take tun da ran Momi ya ɓaci. "Daddy please, zan je kai lefen." Ya ce, "Ki zaman ki tun da jaraba za ki fara." To, ta ce masa sannan ta miƙe. Wajen ƙarfe 4 an tafi kai lefe, Haruna ya leƙo ya ce, "Kin shirya?" Ta ce, "Eh, tun ɗazu na shirya." "To taho mu je gidan." Gaba ta buɗe ta shiga. "Yaya please ka kai ni gidan su ƙawata Nafisa sai na kai wa telanta. Ba na son zuwa gidan Anta Hafsa." Uffan bai ce mata ba, wayansa ya fara ringing ya ɗauka ya ce, "Hello sweetie." Ta ce, "Kana ina ne? Na yi kwalliya, ka zo ka gani kaji." Nan ya yi dariya ya ce, "Ga ni nan." Juyawa ya yi bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu Amira. Ita dai Kande ta ga ikon Allah, waya ya ɗauka ya ce, "Fito na zo." Sakar baki ta yi da ta ga Amira, fitowar ta ke da wuya ta ga ai ta fi Amira komai, sai dai ta nuna mata fari. "Irin wannan kyau Amira, da gaske na yi kyau?" Ya ce, "Sosai ma, ka ci abinci ko kuma na zubo maka?" Ya ce, "Na yi. Na ci, kin yi min zoɓon?" Ta ce, "Eh, ga shi nan yauwa sweetie, ga sista nan ku gaisa." Ya nuna Kande. Kande ta ce, "Lafiya lau, matar yaya, kin yi kyau fa." Ta ce, "Na gode, bari mu tafi." Tun yanzu? Cikin wata murya mai cike da tausayi. "Haba sweetie, kuka zaki? Ai da daddare zan dawo." Ta ce, "Okay, to shikenan, bye dear." Kande ta ce, "Ikon Allah, kalli yadda suke tarairayar juna." Tunda ya shigo mota yake ta murmushi, can Kande ta saka dariya. "Murmushi kai kaɗai? Ke kuwa na ga abokiyar rayuwa ta, ai shi ne nake jin daɗi." Cikin gyatse ne ta ce, "Allah sarki." Ya kai ta shagon mai ɗinkin nan ta shiga ta bashi 10,000, kai masa ta yi. "Na gode yaya, ran nan ma ka yi min assignment, thank you." Domin yaya ne ya bashi 10,000. "Ai dama na ce miki ina tare da ke. Ka yi sauri please, kada wannan ɓurkusheshiyar momin ta mun duka, ka san ba mu koma da wuri ba." Au, ya ce, "Ai to ita ce daidai da ke." Haka ka gani ai. Suna komawa ta yi sallah ta ce, "Hajiya, me za a ɗora?" Ta ce, "Kan uwarki da na ubanki za ki dafa mana." Kande ta saka dariya ta ce, "A ina zan siyo su, ai sai na dafa." Firdausi ta ce, Na ga take-takenki wajen Uncle Haruna, to ki a hankali." "La ai ɗazu ma gidansu budurwarsa na raka shi suka sha soyayyarsu. Kin san yanzu maza sun waye, ba sa son jahila, sun fi son mai addini." Zama ta yi ta ce, "Wayyo Allah, ya zan yi da son uncle." Kande kuwa haushi Firdausi ta ji, lallai da aiki a gabanta.
Ranar Lahadi aka ɗaura auren Mama Farida, ƙarfe 4 aka kawo ta gida fat ɗinta aka kai ta, fat ɗin ya haɗu sosai. Hajiya tana ɗaki tana ta rusa ihu, Alhaji ya cuce ta, kuka take yi sosai, Kande kuwa tana falo a zaune tana ta karatu. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.